Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Salma Salisu Adam, wato Salma Delicacies. Malama Salma, assalamu alaikum.
Alaiki salam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, kamar da ku sani, al'adar shirin yana kawo muku girke-girke kala daban-daban na gargajiya, na zamani, na Najeriya da ma kuma na ƙasashen waje. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu kawo muku yau girki ne na gargajiya, wato za mu yi muku masa sinasir da kuma miyar agushi. Wato egusi ko? Mu a Hausa mu ce agushi, su kuma su ce mu ce agushi, su kuma su ce egusi.
Egusi. Ce su ce egusi. Eh.
Masha Allah. Masu kallon mu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu fara gabatar muku yanzu ita ce wannan miya ta agushi, kuma kafin mu fara ta bari mu ga abubuwan da ake buƙata idan za a yi ta.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar agushi: ana buƙatar agushi, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, manja, crayfish, stockfish, ganda, nama, attaruhu, tattasai, albasa da kuma ganyen ugu.
Masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, ga dai abubuwa. Malama Salma, me zan fara miƙo miki na haɗa ita wannan miya?
Farko za ki kawo mun mai manja kenan.
To, bismillah, gashi. Bari in taya ki da
Bismillah.
manjan mu gaba ɗaya kenan zai iya hakan da muka saka ya isa?
Kin san ya isa. Shi kin san manja ba shi da maiƙo kamar man gyaɗa.
Eh. Eh, eh.
To shi yasa na ce mu juye shi duka. Sai ki bani ginger da garlic. Man ma dai bai zafi ba.
In son samu ne ana son a bar shi ya ɗan yi zafi kenan?
Ya ɗan yi zafi ana sawa sai ya wannan. Amma yanzu ma dai ba damuwa.
Eh.
Saboda kin san aka sa ginger ɗin nan da garlic ba ƙaramin ƙanshi yake bayarwa ba sosai.
Eh.
Sai ka ga an rasa ma me aka zuba.
Me aka zuba a ciki?
Sosai kuwa. Ina ganin haka ya isa saboda kin san sosai kuwa.
Wato su ma wasu sinadarai ne masu zaman kansu. Eh.
Ai sirrin girki ne ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sosai. Yanzu kayan miya yake ba mu, gashi nan yana ta soyuwa.
To da me zan fara baki? Ga dai su albasa, tattasai, attaruhu.
Bani ban albasa. Ta ɗan soyu ita ma kaɗan kafin mu sa kayan miyan mu.
Eh.
Ba duka za mu juya albasar ba saboda da ɗan ƙarshe muna son mu ɗan watsa ta kaɗan.
Eh.
Kin ga duk inda tafarnuwa ya haɗu da albasa da citta sai ki ji abin ba magana.
Wato kana yi kana ɗan juyawa kenan.
Kuma ba so ake ta soye ba ba, ta ɗan rusuna kaɗan.
Eh.
Yanzu za ki iya bani kayan miya in zuba.
To ga tattasai ga kuma attaruhu.
Ɗan tattasai ɗin su ɗan fi yawa saboda kin san ya fi attaruhu wannan rashin yaji, sannan kuma ya fi shi ja.
Eh. Rashin yaji. Eh.
Yana da ja, yana sa miya tayi kyau. Shi attaruhun ba duka za mu juye ba. Kin san ba kowa ne yake son yaji ba, shi attaruhu ƙanshinsa aka fi so.
Masha Allah. Yaji da yawa ba. Eh.
Yana sa mutum ko bai yi niyyar cin abinci ba, ƙanshinsa sai ki ga ya sa ya ci.
Kayan miyan dole kamar jajjage ko grating za a yi, ko kuma za ka iya markaɗa in kana so?
Za ki iya markaɗawa idan kina so ki haɗa su duka ki markaɗa. Za kuma ki iya yin grating.
Eh. Eh.
Duk wanda mutum yake so zai iya amfani da shi.
Miya fa Salma ta fara ƙanshi fa.
Sai ƙanshi take. Kawo mu ga ɗan spices ɗin nan da muke da su. Muna da paprika ko? Kin san shi paprika yana sawa ta ƙara yin ja. Busasshe. Yanzu gashi sai mu sa ɗanɗano. Sai ka sa ɗanɗanon ka yadda kake so.
Masha Allah. Eh.
Sai ka sa gishiri. Shi kin san gishiri a abinci ba kowa yake sawa ba, amma yana fitar da taste ɗin abincin sosai.
Sosai, eh.
Wannan ɗan black pepper ne.
Masoro kenan, mutumi na kenan a kayan ƙanshi.
Baƙin masoro sosai, ai yana da daɗi.
Gaskiya.
Sai mu sa curry. To ina ganin ya isa haka.
Eh.
Sai ki ba mu ruwan naman mu.
Ruwan nama nan mutum zai iya sa ruwa, farin ruwa, to amma bari mu gani, ya fi gaskiya.
In kana da ruwan naman, eh,
Ruwan naman zai fi
zai ƙara fito da zaƙin miyar sosai.
zaƙin miya sosai kuwa.
Eh.
Yanzu za ki ba mu kifi, saboda shi kin san yana da tauri da ita kanta ganda ɗin.
To. Eh.
Da haka za mu sa ta yanzu saboda su tafaso tare ya samu yayi laushi.
Su tafaso tare kenan. Eh.
Kifi kuma duk wanda mutum yake so zai iya amfani da shi, ko busasshe ne ko duk wanda dai yake so.
Masha Allah. Ko ɗanye ko abin nan.
Yawwa, eh,
Kin ga kenan ma har nama ma za ka iya sakawa.
sosai da sosai.
Eh. To ko na miƙo miki shi shi ma duk da dai mun dafa shi?
Eh, kawo, kin san ya ɗan yi laushin nan ya fi daɗin ci.
Amma eh, ya fi daɗi.
To sai mu zuba nama.
Kin ga kenan in kaza ce ma duk za ka iya sakawa a cikin miyar, duk wani nau'in nama da kake so.
Duk wani nau'in nama za ka iya sa, sai dai ita kaza kin san tana da saurin dahuwa ba kamar nama ba.
Eh. Eh. Eh.
To shine ita sai ki ɗan sa ta, sai kin fara sa wa'yannan daga farko, ita sai ki sa ta daga baya.
Haka ne.
Bari sai mu rufe. Za mu bar shi ya dahu sosai yadda
Ya kake gane irin dahuwar, tunda kin ce dahuwa sosai? Sai ruwan ya janye ne ko kuma ya ta?
eh, ruwan zai janye. Kin san dama ita miyar agushi ba so ake ta ringa bin hannu ba.
Eh. Mm. Eh.
Ana ɗan gwalatta ne haka da abin da kake so ka ci, ɗan kauri-kaurinta, yauwa.
Da ɗan kaurinta ake santa.
To yanzu in ruwan ya janye sai mu zo sai mu ji wannan ɗin mu komai namu yayi laushi, yauwa, to sai mu zo kuma mu sa abubuwan da muke buƙata daga baya.
Eh. Ɗanɗano ya yi? Eh. Masha Allah. Malama Salma, ƙanshi fa yana ta cika mana ciki gaskiya.
Sosai kuwa.
Yanzu a wane hali miyan mu take ciki?
Yanzu za mu duba mu gani. Bismillahi.
Masha Allah. Ai daga haka ma ni kin ga yadda kika faɗa ɗin nan
Kin ga miyar ta wannan ruwan ya janye ba?
ruwan ya janye gaskiya.
Yauwa, so yanzu abin da zaki miƙo min shine zaki ba mu crayfish ɗin.
Eh. Ta. Gashi mun riga mun grinding ɗin shi, an niƙa shi ya zama gari.
An riga an niƙa shi ba? Yauwa. Uwar gida sai ta sa yadda take so, ba za mu juye ba. Kin san ba kowa yake son ƙanshin shi ba.
Eh. Haka ne.
To don haka sai mu sa ɗan daidai da kowa zai iya ci.
Eh.
Sannan za ki iya soya shi tare da mai.
Ok, farko ɗin nan da kika soya mai da su citta da tafarnuwa.
Eh, sosai, eh, sosai kuwa. Yana ɗan rage mishi ƙarfin ƙanshin nan nashi.
Eh. Eh.
Yana rage mishi ƙarfi. To sai mu ɗan bar shi ya ɗan ƙara ya ɗan dahu sosai da ɗan miya.
Eh.
Shikenan.
To yanzu gashi kuma na yanzu saura abin nan kenan za mu zuba.
A egusi ba?
Eh, yanzu za a zuba shi ko sai mun jira abin nan ɗin ya dahu?
Eh. Yanzu za mu ɗan bari ɗan minti kaɗan. Yanzu ya kamata a ce mu haɗa egusi ɗin.
Eh. To ai bismillah, matso.
Sai mu to shi.
Haɗi a'a, tsaya Salma. Matso ɗin dai ai. Ai ba wai ki tsaya a can ba. Haɗi kuma wani irin haɗi za a mishi?
Haɗa shi za a yi, bari ki gani.
To bismillah.
Kin ga yanzu kamar a nan za mu haɗa ko?
Eh.
Sai ki zuba adadin yadda kike so.
Eh.
Ina ganin za mu ɗan rage kuwa ko mu
Ai zuba mana yanda zai isa, amma dukan ne zai abin nan.
to mu zuba kar yayi kaɗan ko?
Eh.
To sai ki zuba ruwa.
Okay.
Ba wai sakin jiki zaki ki ta zuba ruwa ba.
Eh.
Zubawa za ki ringa yi kina motsawa. So ake da ɗan kaurin shi. Kin gani?
Mm.
Haka za mu ringa ɗaukan abun mu muna ɗan sa shi a cikin miya. Za ki iya kwaɓa shi ma ya fi haka kauri.
Eh.
To kin ga yanzu haka sai mu sa a cikin miya.
To bismillah, mu matsa kenan.
Matsa.
Wutar dai ta yaka ko kuma a rage, a dai tsakiya take?
A tsakiya ta yi daidai.
Okay.
Kin ga sai ki ringa ɗiba kina sawa.
Eh. Wato ba a garinsa za ka ɗauko ka ce za ka kawai zuba shi ba.
Eh, waƴansu duk suna yi, kin san kowa da yadda yake wannan ɗin shi.
Da yake yi, eh.
Shi ma za ki iya soya shi tare da mai.
A farko kenan.
A farko za ki iya.
Eh. Sai ka zo ka zuba mishi sauran haɗin kayan miya yayin da aka yi miyar, ko kuma a'a, in ka soya ne za ka kwashe shi ka ajiye shi a gefe?
Eh, eh. A'a, ba za ki kwashe ba. In kika soya shi sai ki haɗa mishi kayan miyan ki.
Eh, sai su ci gaba da dahuwa tare.
Sai su ci gaba da dahuwa tare.
Kusan wannan kin ga ita kusan gaba ɗaya ma kenan za ka ce za ka saka komai.
Eh, kamar dafa duka ba.
Eh.
Kinga yanzu mun gama. Yawwa.
Masha Allah.
Yanzu sai mu rufe tukunyar mu.
Kenan shi in aka sassaka shi ba maganar a ce za a juya shi.
Ai gaskiya sai kin bar shi ya ɗan Dahu tukunna sai ki ringa juya shi a hankali a hankali.
Eh. Eh.
Yanzu rage wuta za a yi.
Da kansa kenan dahuwar take sa ma ya baje ya haɗe jikinsa.
Bai zai baje ba, amma idan muka zo juyawa zai ɗan baje.
Mm. Juyawa za ki ga eh.
Eh, amma ba ma son ya baje sosai, sai mu ringa juya a hankali a hankali.
Eh. Masha Allah.
Eh,
Gurin dahuwar tashi ana bashi wani lokaci mai tsaho ne ya dahu?
ba wani lokaci mai tsawo ake bashi ba, kamar minti 5 shikenan.
Kamar minti nawa? Eh. Masha Allah. Malama Salma, ya a wani hali agushi yake ciki?
Bari mu duba.
Duk da agushi ya riga ya shiga cikin miya, don ba na ce ma a wani hali miya take ciki ba.
Sosai. Bismillah. Ƙwarai kuwa, tunda shi muke jira.
Masha Allah. Idona ne nake ganin kamar ya ɗan ƙara kumbura ko kuma dama in ya dahun hakan yake.
Eh, yana ɗan kamar bajewa, so yake ya baje ne.
Eh.
Kin gani? Za ki ga ba kowanne daga cikinsu ba ne zai dagargaje in dai za ka juya a hankali.
Eh. Okay. So ana buƙatar a juya shi kenan ya haɗe jikin shi sosai ko kuma dai za ka iya barin shi haka a curi-curin nashi?
Ya danganta da yadda kake so.
Eh.
Za ki ga waƴansu a cure-curen shi suke barin shi. Wasu kuma yawwa.
Wani ma ka gan shi kamar yankan nama.
To kin ga mu yanzu muna ɗan dagargaza shi amma ba irin sosai ɗin nan ba.
Eh.
Yawwa, to kin ga yanzu ai an juya, sai mu ɗauki ugu leaf ɗinmu, ganyen ugu, sai mu zuba.
Eh. Sai mu zuba. Bayan ganyen ugu za ka iya saka kamar alayyahu ko kuma ganyen ugu.
Eh, wasu suna sawa, waƴansu suna sa alayyahu amma dai
Eh. Kuma in kana so za ka iya haɗa su duka biyun?
za ki iya haɗawa.
Eh.
Amma dai yawanci dai tunda aka ce ga sunan miyan nan, yawwa, ya kamata dai mu ringa bin ƙa'ida.
Musamman tunda miyar ba tamu ba ce ba. Masha Allah.
To yanzu albasa za ki bani, ɗan ragowar albasan mu sai mu ɗan ƙara.
Eh.
Kin san albasa sinadari ce sosai a girki.
Sosai aroma ɗin miyar zai ƙara fita yanda ya kamata.
Sosai kuwa. To kin gani? Yawwa to.
Za mu ɗan bata ta ƙara dahuwa kenan.
Za mu ɗan bar ta ɗan dahu kaɗan sab amma ba irin da yawan nan ba, saboda kin san shi ganye ba so ake ya dafe ba.
Eh. Eh.
Waƴansu ma daga sun rufe ɗin nan sai su kashe wannan wuta saboda kada ganyen yayi baƙi.
Wutar.
To yanzu za mu ɗan bar shi ɗan kaɗan sai mu kashe wutan mu.
Eh. Minti 2, 3 shikenan mun gama miyar agushin mu.
Yawwa. A ƙasa za ta ƙarasa.
Masha Allah.
Insha Allahu.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi ita ce masa, wato waina kenan ta shinkafa da kuma sinasir. Kafin mu fara su, bari mu ga abubuwan da ake buƙata idan za a yi su. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi masa da sinasir: ana buƙatar markaɗaɗɗiyar shinkafar tuwo, mai, niƙaƙƙen nama, attaruhu da kuma albasa. Masu kallon mu, Malama Salma, ga dai ƙulli na shinkafa na gani har guda biyu.
Sosai.
Da waina za mu fara kenan Masar?
Eh, mu fara da waina.
To da me da me yanzu miƙo miki ƙullin zan yi ko kuma yaya?
To da yadda kika yi, ko in matso ko ki miƙo.
Akwai wani abin da za mu ɗan sa mata ne?
Za mu ɗan zuba ɗan abu.
A'a, to matso ki koya mana mu ga ƙarin wani sirrin, mu ga 'yan dabarun.
To shi kenan. To ga shi dai.
Eh.
Ɗan bani cokali. Za mu zuba albasa ne wadda muka ɗan yi chopping ɗinta. Ki ganta ƙanana ƙanana ce.
Eh. Gaskiya na ga ƙanana ƙanana.
Eh, idan kika sa manya za ki ga abin ya ba da babu wani. Kai, bari mu juye ta, kin san ƙanshi.
Gaskiya.
So sai attaruhu shi ma ga shi nan ƙanana ƙanana ne chopping, aka yi chopping.
Eh.
Shi. To sai mu juya.
Masha Allah.
Kin ga ba wani fitowa yake sosai ba.
Eh, kin ga a haka a cikin ƙullun ma ya ma kaman shige.
Eh, ya shige. To sai in kina cin wainar za ki ringa jin wani sinadarin ƙanshi na attaruhun da kuma albasa.
Eh, da albasar.
To ga shi nan. Yanzu kuma sai suya.
To masha Allah. Sai ki ɗauki ƙullun sai mu matsa. Tun daga pan ɗinmu. Zan baki mai?
Za ki ba mu mai. Kin ga nan shine tsakiya, fara sawa a ciki.
Eh.
Ni masa ban cika son ta mai yayi yawa ba. Sai kiga kana ci ɗaya biyu ka ƙoshi.
Eh. Eh, saboda wannan maiƙon zai hau maka ka.
Saboda maiƙon, amma ko ya kaɗan sa man ɗan daidai sai ya wannan.
Eh.
Bari mu bar shi ya ɗan yi zafi.
Eh.
Kafin mu jira waɗannan ɗin man su yi zafi, masu kallo yadda suke gani kawai kin ga wannan ƙullu ne na shinkafa. A ɗan taƙaice ya aka yi aka haɗa shi wannan ƙullun, kuma na ga ya tashi ya yi kyau yadda ya kamata.
Sosai kuwa. To shi dai wannan ƙullun shinkafa tuwo ce.
Eh, farar shinkafa.
Farar shinkafa gwangwani 6 ce. To idan aka gyara ta aka tsaftace ta, a cikin gwangwani 6 sai a ɗauki rabin gwangwani.
Eh.
Kin ga ita ainihin shinkafar ta zama gwangwani biyar da rabi.
Eh. Biyar da rabi. Eh.
To wannan rabin sai ki dafa shi kamar za ki tuwo, sai ki zo sai ki jiƙa shinkafar ki kamar tsawon minti 30 ko awa ɗaya, sai ki juye wannan shinkafar da kika dafa, sai ki kai markaɗe.
Eh. Eh. Ita ce in aka markaɗo take fara haka.
Eh, yauwa sai ta yi fara.
Eh.
Ana kawowa sai ki zuba yis ɗinki, mu mun sa kamar cokali 2.5.
Eh. Eh.
Sai ki zo ki sa sigan ki kamar cokali 3 zuwa cokali 4, ya danganta, amma dai ba so ake yi zaƙi sosai ba.
Eh. Eh.
Sai ki sa gishiri ɗan kaɗan. To wannan siga da gishirin zai ba da wani ɗanɗano na musamman.
Eh. Ɗan ɗanɗano shi ma. Eh.
Yauwa, to sai ki juya sai ki rufe, shine za ta tashi haka.
Haka shine kuma inda masu kallo suka gani muka zo muka sa wa tamu albasa da attaruhu.
Eh, sosai. Yauwa muka sa albasa muka sa attaruhu.
Masha Allah. Yanzu man namu ai kamar yayi zafi ko?
Eh, mai yayi zafi kam. Eh.
Kuma dai gashi gaskiya ta tashi sosai.
Da yake masar ta 'yan gayu za mu yi, ƙullun ba za mu ringa zuba da yawa ba saboda za mu ɗan sa abu a ciki.
Eh. Masha Allah.
Kin ga kamar haka?
Eh.
Sai ki ringa kina juya saboda ɗan attaruhun kar yayi ƙasa.
Eh. Wutar kuma dai kin ga gaskiya na kai ta ƙasa ba damuwa dama ba, can ƙasa muke so.
Eh, gaskiya kar ta wannan. To yanzu sai mu zuba nama wayanda muka ɗan fara sawa.
Eh. To bismillah. Ga shi ma kuma pan ɗin sinasir yana jira.
Shi ma yayi zafi ko?
Eh.
Kin ga? Ba wai da yawa za ki zuzzuba ba.
Eh. Kuma kin ga naman ba ɗanyen nama za ka saka ba.
Ba ɗanyen nama, sai kin tafasa shi da kayan ƙamshin shi da ɗan sinadarin ɗanɗano.
Eh. Masha Allah. Yanzu daga haka za mu bata ne ko kuma za a ƙara wani ƙullun ne a kai?
Yanzu wani ƙullun za mu ƙara a kai.
Ok, to bismillah.
Ba da yawa ba. Saboda in ka cika ƙullun da yawa sai ki ga ta soyu wani kuma ana ganin ƙulli a ciki.
Eh. Eh.
Saboda ƙullun ya yi yawa.
Eh, wato kin ga wannan ɗan naman za mu ɗan rufe shi ne.
Yauwa, ɗan rufe shi za a yi, ba wai ƙulli za ka sa mishi da yawa ba.
Eh.
In ba haka ba sai a waye gari a ga wainar ba ta soyu ba duka.
Eh.
To kin ga sai mu ɓatta.
Za mu sa murfi kenan mu ɗan rufe ta?
Eh, za a iya sa murfi. Sai a rufe ta. In ta ɗan haɗa jikinta na sama sai kuma mu juya ta.
Eh, sai kuma a juya yanda dai ake yin abun nan.
Eh. Sai uwar gida ta kula wurin wutar. Sosai sai an kula.
Eh. To, sai mu dawo kan sinasir kenan?
Sinasir ɗinmu sai ka ɗan sa mai.
Mm.
Shi ba wani mai yake buƙata sosai ba. Za ma ka yi amfani da brush ka ɗan shashshafa, yauwa, kamar haka.
Eh. Kaɗan shafa kenan?
Sai ka ɗan shashshafa.
Eh.
Yauwa. Sai a ba mu ƙullun da ludayi.
Ga ludayin can?
Zan ɗauko shi. Sai mutum ya ɗan ƙara juyawa.
Eh.
Inda tashi yake yi minti kaɗan sai ya tashi.
Kuma kin ga na fahimta idan za ka yi dole za ka saka a cikin pan ne da baya kamawa.
Eh, gaskiya.
Non-stick.
Amma za ka iya amfani da kowane irin fan.
Eh.
Amma idan irin ka daɗe kana amfani da shi baya kamawa.
Baya kamo wanda ya hori kenan.
Yauwa, yauwa, wanda ya horo.
Eh.
Yanzu murfi za ki ba mu sai mu rufe.
Eh. To, bismillah.
Yauwa, to kin ga ga murfi sai mu rufe.
Eh.
Kin ga da alama ma sinasir ɗin zai yi kyau. Tun kafin mu rufe kin ga yayi saƙa sosai da sosai.
Gaskiya ya fara saƙan nan. Masha Allah.
To yanzu sai mu koma kan waina mu juya ta muga.
To bismillah.
Za ki ɗan bani abin juyawar?
In baki cokali ko in ɗan baki ɗan.
A bani wannan dai na 'yan gayun. Tunda ta gayu ce muke yi. Kin gani?
Mm.
Kin gani sai mu juya ta.
Masha Allah. Wato kin ga amfanin daman ka sa wuta a ƙasa kenan. A hankali a hankali za ta yi.
Yauwa. A hankali za ta soya miki. Kuma in kina son ya kasance ya fi haka ja, to sai ki ɗan ƙara barin shi.
Eh. Eh.
Kin san wani zai ce a'a ni jar suya nake so.
Jar suya. Eh, wani zai ce wannan ta mishi haske.
Eh, wannan ta yi haske.
Amma ai a haka ma ido ba mudu ba ya san kima yanda masu kallo suke gani ai kin ga abin nan ta yi yanda ya kamata.
Sosai kuwa.
Yanzu daga haka za mu iya cewa mun gama masan mu da sinasir ɗinmu.
Sosai.
Sai dai a haɗu a teburin ɗanɗane.
Sosai kuwa.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai ma da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24. Inda a yau a shirin na Akushi da Rufi abubuwan da muka gabatar muku su ne waina, wato masa kenan ta shinkafa, miyar agushi da kuma sinasir. Masha Allah, ga shi dai gaskiya kin ga masu kallo abubuwa sun yi kyau, kaloli sun fito yadda ya kamata. Wato Malama Salma, kin ga shi wannan irin abinci ne da kusan zan iya cewa dama abinci ne da ya dace da lokacin bukukuwa, lokacin sallah, lokacin baƙi ma, tarbar baƙi, kuma a gida ma za a yi abinci ne kin ga masu kyau na marmari da kuma ƙara lafiya.
Sosai. Sosai. Sosai kuwa. Abu ne na marmari.
Kuma abin da ya burge ni, kin ga yadda masu kallo suka ga mun yi, gaskiya ba wani wahala ba ne ba.
Ya ba wahala gaskiya.
Nan da nan kin ga ba wani, in dai ka tanadi komai to.
Nan da nan. Duk komai mai sauƙi ne kam.
Kin sani wani lokacin ina mamaki sai a ringa dama a ringa ganin kamar wai abincin gargajiya yana da wahala.
Haka dai wasu suke gani.
Eh, kuma ba wahala gaskiya, yana da sauƙi kuma ga daɗi sosai kuwa.
Amma yana da sauƙi. Yana da sauƙi, abu ne mai sauƙi, ga daɗi, ga ƙara lafiya kuma.
Masu kallon ba tare da ɓata lokaci ba yanzu zan kira mai ɗanɗanon mu Malam Sa'id, sai ka ƙaraso ka zo ka ɗanɗana mana wannan abincin.
Sosai.
Kin sa Salma ɗan matso yanda zai samu ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ka
Ai, barkan ku dai.
Barkan ka dai.
To barka dai.
Yawwa.
A'a,
A'a. Ikon Allah.
Sa'id ya haka?
Aka ce na zo na ɗanɗane.
To yanzu wannan da muka sa maka bai ishe ka ba?
Tattala shi zan yi sai na je bayan kyamara.
Eh. Uh-huh.
Saboda idan na ɗanɗana a wannan, raguwa zai yi.
Eh. Eh.
Amma wannan dama na kyamara ne.
Mm. Eh.
To fa.
Eh.
Da haka shi zaka ɗanɗana.
Eh, shi wannan zan ɗanɗana.
To mu dai mun roƙe ka dan Allah dan Annabi ka ɗanɗana wancan
Eh.
Ka ci rabonka ba?
nan. Eh.
Shikenan, dama in ka ji za a cuce ka.
Sai a baka haƙuri ko?
A to. To wannan miyar mece ce haka?
Miyar agushi ce.
Ok, agushi ne? To madalla. Bismillah. Kai?
Kar ka damu.
Ya na ji kunne na motsi.
Ba zai cire ba.
Ba zai cire ba kam.
A'a, ni ba na son ga kana kallo nan. Kar ka damu, akwai waigi ta bayan ka.
A wajen zama nake nema.
Zai abin nan ɗinka.
Menene wannan a ciki?
Yauwa, an zo gurin. Ƙara gutsuro da gurin ka haɗa ka ci.
Ka haɗa da miyar ba?
Gaskiya dai. Ok, na haɗa da miya.
Maybe sai ka gaya mana me ka ji.
Eh, dama ni.
Tunda kin ga da iya jikin kawai wainar gurin shinkafar kawai ya gutsira.
Yanayin ya gutsura. Sosai.
Ok. To shi kuma wannan ɗin na cikin da nake ci.
Lallai.
In santi ya hana ka gane ko menene, ka san me aka sa a cikin Masar?
Mm.
Nama ne.
Oh.
Ka taɓa jin an saka nama a cikin masa?
Nama a cikin masa?
Eh.
Ina dai ganin shi a miya ko jalof.
To yau gashi ka ci. Sa'id, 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 na'am ake cewa.
Mm? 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 Ina cin abu mai daɗi zan ce wani na'am.
Ita zan baki. To ai ga ka san kana.
Maki nawa za ka iya ba mu cikin abincin?
Oh yeah, matter of maki.
Mm.
Mm. Za ki bani cin hanci?
Ba ai babban cin hanci da aka baka shine abincin nan.
Gashi nan.
Za ki ƙara mu a bayan kyamara?
Ba ga an sa maka nama da yawa ba?
100 over 100 over 100.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Ai ajiye abincin za ka yi, Sa'id. Na ga ka.
Saboda me? Kin ga daman aka zo aka ɗanɗana tafiya ake da shi. Ko da bata faɗa miki ba, saboda kake ɗauka irin wai na fiye
Mhm.
Irin dai, eh, haka ne, haka ne.
zulama, kin gane? Tafiya ake da shi dama.
To shi kenan.
Ina hulata? Ana aje hula.
Masha Allah, ɗauki abincin ka je, tana kanka.
Oh! Daɗi.
To mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. Da haka zan ce Malama Salma sai ki sallama da masu kallon mu.
Masha Allah. To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku sai wani satin insha Allah, mu huta lafiya.